Walladhina tad'una min dunihi. Kun ji ya ce min dunihi, min dunihi, min dunihi, domin da yawa dan bidiya in zai ce min dunihi nan sai ya ce gumaka, min dunihi nan sai ya ce dodanni. Min dunihi kowaye, in dai shi ba Allah ba ne, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wani waliyi ne, duk wadda ka bauta wa koma bayan Allah, ka yi shirka da Allah. Allah in ya zo magana yake kawai min dunihi, ina dai abin ba Allah ba ne, eh, kawai bai cancanta a bauta mai ba. In an bauta mishi an yi shirka. Jama'a mun fahimta? Annabi Isa lokacin da Allah ya tsaye da shi yana tambayansa game da waɗanda suka bauta mishi da mamarsa koma bayan Allah. Wa idh qala Allahumma
إذ قال الله قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Wa idh qala Allah Kun ji ko? Wa idh qala Allah, Allah ya ce lokacin da Allah ya ce ma Annabi Isa, ya Isa bana Maryam, ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin nasi, kai ne kace wa mutane, wa a anta qulta lin nasi ittakiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace wa mutane ku riƙe ni, ni da mahaifiyata ku bauta mana min dunillahi koma bayan Allah? Allah sai ya kira Annabi Isa shi ma min dunillahi, inda da izinin sa aka bauta ma Allah da Allah ba zai bar shi ba. Jama'a mun fahimta? Mala'iku, Allah ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, Allah ce duk wanda ya ce daga cikin mala'iku ni ma abin bauta ne koma bayan Allah, kaji kawai sai aka ce min dunihi. Wato maganan bauta ba ana duba wa aka bautawa ba, kawai ina dai ba Allah aka bautawa ba, eh, an yi shirka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, domin waɗansu ai bautan annabawa suke yi, irin wadda suke bauta ma Annabi Isa, waɗansu wa mala'iku suke bautawa, waɗansu wa waliyai suke bautawa, waɗansu wa shehunansu suke bautawa, waɗansu wa gumaka suke bautawa. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, Allah ce ba su da mallakar koda wannan farar leda da take cikin dabino. Kasan kuma an yi bautan banza. Wadda zaka bauta mishi, in ka ɓare dabino ƙwallon ba akwai wata farar leda ba? Ai wani lokaci sai ka cire ta ma saboda kai bata da amfani a gunka. To ba dabinon ba, wannan ledan, Allah ya ce duk wani ubangida da kake da shi, ko wani wadda kake ganin zai iya maka, ko wani wadda kake bauta koma bayan Allah, Allah ce ko wannan ledar, Allah ce ba bayi da mallakarta. In tad'uhum, Allah ya ce kuma in kun kira su, ma'ana in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba da su ji roƙonkun ba, walau sami'u, kuma ko da sun ji, ko a gaban su kuka roƙe su, kuma ko suna ji suna gani, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya amsa muku su biya muku buƙata ba. Don Allah karatu kan ba ya ƙare ba. Allah fa ya ce kowane ne in dai ba Allah ba ne, Allah ya ce bai mallaki ledar, farar ledar dabino ba, ledar ba dabinon ba. In kun kira su ba da su ji ba, ko sun ji, Allah ya ce ba da su iya amsawa su biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce game da shirka da kuka yi wa Allah da su. Ku ji sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu kabir. Allah ce kuma ba wanda zai baka labari kamar masanin labari. Allah ce to ni na ba da labari, haka abun yake, haka abun yake ko ba haka abun yake?